Mai sauraro, assalamu alaikum, barka da rana, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau take Ladi 19 ga watan 11 na shekara ta 2023. A cikin labaran za ku ji cewa mutane da dama na tofa albarkacin bakin su ganin hukuncin da kotu ta yanke akan zaɓen gwamnan jihar Kano. Goodluck Ebele Jonathan ya bayyana cewa Nadir bai ci zaɓen gwamnan Bayelsa ba, da ya ɗauke mahaifiyarsa ya maida ta Abuja. 'Yan bindiga sun yi fito na fito da 'yan gari a jihar Sokoto. Wasu al'umma dama sun kama miyagu yayin da suka yi musu farmaki. A jihar Kaduna kuwa, 'yan bindiga sun kashe fasto kuma suka yi awon gaba da motarsa. Kusance tare da mu a cikin labaran namu na rana. Jama'a dama dai na tofa albarkacin bakin su ganin yadda rashin aiki ya katutu a Najeriya, inda kuma ake yaɗa raɗe-raɗin cewa za a ɗauki ma'aikata, yayin da mutane ke cewa wannan kawai bita da zugu ne, wasu kuma na cewa wannan labarin ƙanzon kurege ne, don haka kada ku sa ma ranku, yayin da Najeriya take fama da matsalar aikin yi da kuma harkan shigowar kuɗaɗen haraji da ƙasar ke fama da shi, da kuma take ƙara ciwo bashi a ƙasar ka'in da na'in. Mutane da dama dai na tofa albarkacin bakin su ganin yadda matasan ƙasan ke zama babu sana'a, inda suka bayyana cewa hakan ka iya jawo nakasu a cikin ƙasar. Sai dai wasu mutanen suna ta yaɗa rahotannin cewa a shafukan sada zumunta federal government za ta ɗauki aikin. Binciken da aka gudanar ya nuna cewa 'yan wuri-wuri ne kawai ke yaɗa wannan labarin. A Najeriya dai akwai matsalar aikin yi da ma sauransu. Ko da baka labari, yau ne dai ake tsaka da shari'ar gwamnan jihar Filato, inda za a tantance, za kuma a ba da wanda ya ci nasara. An tafka asara bayan wata gobara ta afku a jihar Ilorin. Mummunar gobarar da ta afku ne yayin da ta tashi ta hallaka mutane da dama, sannan kuma aka asarar ɗimbin dukiyoyi. Wasu mutane da dama tofa albarkacin bakin su ganin yadda jami'an kashe gobara su ma suka yi nasu ƙoƙarin wajen ceton rayukan al'umma da kuma dukiyoyi. Mutane dai na cewa ya kamata gwamnatin Najeriya ta kawo wani inji ne mai sarrafa kansa domin kashe gobara a faɗin ƙasar baki ɗaya, yayin da suke bayyana cewa ana fama da matsalar motocin kashe gobara a faɗin Najeriya. 'Yan bindiga sun hallaka babban fasto a jihar Kaduna. 'Yan bindigan dai sun kuma yi awon gaba da motar faston. A yayin harin, 'yan bindigan sun yi awon gaba da motar faston, sannan kuma sun gudu da mutane da dama da kuma harbe-harbe da suka yi ta ba gaira babu dalili. Matasa a jihar Sokoto sun yi fito na fito da miyagun 'yan bindiga. 'Yan bindigan sun yi yunƙurin farmakin wani ƙauye ne da ke bayan babban harabar jami'ar ESUT. Mutum ɗaya ya rasa ransa, yayin da kuma mutanen garin suka yi burus, inda suka fito na fito da 'yan bindigan, kuma sun kashe 'yan bindigan da yawa, yayin da kuma suka kama wasu da rayukansu. Yau ne da ranar yanke hukunci kan zaɓen gwamnan jihar Filato, inda mutane da dama na tofa albarkacin bakinsu da kuma zuba ido ganin yadda zaɓen yau da shari'ar za ta gudana, inda wasu kuma ke kiran cewa ya kamata a yi adalci, domin ana hasashen cewa PDP za ta iya maye gurbin kujeranta. Sai dai wasu mutanen na cewa yanzu gwamnatin APC tana mulkin kama karya ne a ƙasan, inda duk wanda ta ga dama shi takan ɗaura akan mulki, yayin da wasu ke ganin cewa APC ne za a baiwa nasara. Gwamna Umar Ganduje ya yi kirarin cewa mutanen Kano daman ba Abba Gida Gida suka zaɓa ba, inda ya ce Gawuna suka zaɓa, kuma yana da fahimtar hakan, kuma yana da ƙwaƙƙwarar hujja, yayin da ya ce zai gudanar da bincike kuma zai faɗa wa al'ummar Kano cikakken labarin da kuma gaskiyan al'amari, inda ya ce ba ku san halin Kwankwaso ba ne, da a ce kun san sa da kuma ba ku bi bayansa ba. Sai dai mutanen Kano suna tofa albarkacin bakin su yayin da suke yabon Kwankwaso 100% da kuma salon mulkin da Abba Gida Gida ke gudanarwa, inda suka ce ana taimakon talakawa ka'in da na'in, yayin da ake kai yaran talaka karatu ƙasar waje ko da baka da ko sisi, inda suka ce wannan taimako ne da gwamnatin Kano ke yi, inda suka ce a faɗin Najeriya nan baki ɗaya ba kowane gwamnati ba ne ta yi aiwatar irin wannan abun face gwamna Mai Mala Buni da ya so kamanta hakan a kwanakin baya. Inda mutane kuma ke cewa dan Allah ya kamata a yi adalci cikin wannan hukunci da kotu za ta yanke akan zaɓen jihar Kano, yayin da wasu kuma ke tofa albarkacin bakin su ganin cewa kawai ana so a hargitsa jihar Kano ne, inda suka ce ya kamata gwamnatin Najeriya da kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu, in ya tabbatar da cewa shi mai kiyaye demokuraɗiyya ne da kuma rayukan al'umma, ya kamata ya sa baki a cikin wannan abin da ke shirin faruwa a jihar Kano. Jama'a dai suna tofa albarkacin bakin su ganin yadda shari'an ta kaya da Abba Gida Gida sau biyu a kotu, yayin da ake jira za a tafi kotun ɗaukaka ƙara, kotun daga ita sai Allah ya isa.
Wasu jama'a na zuba ido kan yadda ganin hukuncin kotun za ta kasance na zaɓen gwamnan jihar Nasarawa, Gwamna Abdullahi A.A. Sule da kuma David Ombugadu, wanda aka ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a kwanakin baya, yayin da kuma gwamnan A.A. Sule ya ɗaukaka ƙara, inda dai yanzu aka kammala tattara bayanai ake jiran hukuncin kotu. A taƙaice, sai da jama'a da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda suke ikirarin cewa daman gwamna A.A. Sule ba a zaɓe shi ba, inda wasu kuma ke cewa shi ne ya ci zaɓe. Sai dai wannan mutane sun bar wa zaɓi a kotu, inda suka ce ko gaskiya za ta yi halinta domin shari'a saɓanin hankali. Inda ya gudanar da wa'azinsa a cikin university da ke cikin jihar Nasarawa. Al'ummar Najeriya da dama na fama da cikin raɗaɗi da kuma rashi da kuma rashin tattalin arziki. Wasu na ganin cewa hakan zai haifar da abubuwan da ba a taɓa gani ba a ƙasar, yayin da amfanin gona ke ƙara tsada domin ƙasashe daban-daban na amfana da wannan abun. Wasu kuma na ganin cewa tallafin da ake raba a ƙasar Najeriya ba 'yan ƙasar ba ne ke amfana, yayin da suke cewa manya ne kaɗai. Subsidy da aka cire a tallafin man Najeriya, manyan da aka hana su amfana da wannan kuɗin tintini su ne suke ƙara zagayowa baya suke amfana da wannan kuɗin ta harkar wayo. Ƙungiyar ƙwadagon Najeriya kuma ta sanar da cewa maganan yajin aikinta babu gudu ba ja da baya, yayin da ta ce dole ne sai ta ja kunnen gwamnatin tarayya bisa ga rashin ɗa'a ta nuna shugabanta wadda aka kama shi a Imo, yayin da mutane dama na ganin cewa yayin aka shiga wannan yajin aikin kuwa halin da ƙasar za ta shiga wani hali, tunda sun ce sun bayyana cewa Najeriya daman tana cikin wani hali ne, in kuma aka tsunduma wannan yajin aikin to ya za a kasance? Bayan sanarwar da yajin aikin, gwamnatin tarayya ta ce za ta zama da su domin ta ganin cewa an sasanta. Amma al'umma dama na ganin cewa idan aka shiga wannan yajin aikin to za a shiga halin ni'yasu, halin ƙaƙa-ni-ƙaƙa a ƙasar, sakamakon cewa mutane da dama na cikin wani halin ni'yasu da kuma tashin hankali, inda kuma suke cewa in za su tafi yajin aikin nan bankuna ma ba za su yi aiki ba, yayin da abubuwa da dama zai tsaya cik a ƙasar Najeriya. Amma gwamnatin Najeriya ta ce jama'a su kwantar da hankalinsu domin tana nan tana samun mafita bisa ga wannan kan dambarwa da wannan al'amari ke shirin faruwa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce insha Allahu za su yi duba ga wannan al'amari da ya faru a Imo State, sannan kuma za su iyakacin ƙoƙarinsu domin ganin cewa hakan bai ƙara faruwa ba a faɗin Najeriya baki ɗaya. A shirin zaɓe da ake kuwa jihar Kogi, abubuwa da dama suna ta faruwa, yayin da wasu mahara wanda ba san ko su wane ne ba suka bindige 'yan sanda guda uku har lahira, wasu kuma sun raunata su. Al'umma dai na ganin cewa wannan zaɓe zai zo da dambarwa daban-daban domin akwai tashin hankali a cikin jihar Kogi State. Wasu kuma na ganin cewa kawai 'yan siyasan ne ke haddasa wannan rikici domin cimma burinsu. Mutane da dama dai na tofa albarkacin bakinsu yayin ganin jami'an 'yan sanda da aka tura su moto-moto ko kuma in ce bataliya-bataliya a wannan state ɗin na Kogi State. Wasu na ganin cewa anya ba wata maƙarƙashiya aka shirya ba, domin sakamakon cewa suna ganin cewa jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar tana kama karya, inda take ƙwace muƙamai a wajen wasu mutanen daban-daban wanda ko su ne suka ci zaɓe domin ba wa 'ya'yan gidanta. Sai dai mutane na ganin cewa wannan zaɓen za a yi shi ne cikin lumana da kuma gaskiya da kuma kwanciyar hankali, yayin da shugaban zaɓen Najeriya wato Yakubu ya bayyana cewa kar a samu damuwa, wannan zaɓe za a yi cikin kwanciyar hankali, sannan kuma babu abin da zai faru insha Allah, domin sun riga sun shirya tsaf domin tunkarar wannan zaɓe na Kogi State. Wasu kuma na ganin cewa an riga an saye shugaban zaɓen ma, domin sun ce a zaɓen shugaban ƙasar Najeriya ma haka aka yi, yayin da aka ce za a yi zaɓe tsaf. Jama'a da dama talakawa suka fita suka yi tururuwa suka yi suka zaɓi abin da suke so, amma daga bisani aka zo aka ce a ƙarƙare a kotu, ganin cewa talakawan Najeriya suna ikirarin cewa hakan ba adalci ake musu ba, sun ce su ma za su canza lale, yayin da sun ce kawai a dawo zaɓen ƙato bayan ƙato, sannan kuma duk wanda ya ci a sanar a wannan wurin ba tare an gayyace ko kuma an ɗauki akwati an ruga da ita da gudu ba. Haka na ganin cewa ƙasar in har aka ɗaure akan wannan turba to ba lallai a samu ci gaba da ake tunani ba, domin cewa ake manyan gobe su ne matasa, amma matasa su ma idan suka taso suka ga wannan ƙudurin da ake yi, su ma aniyar da su a cikin rayuwarsu kenan da kuma ransu. Don haka jama'a da dama na tofa albarkacin bakin su ganin cewa wannan mulkin Najeriya ba a damawa da matasa, yayin da wasu kuma ke ganin cewa dole ne matasa su ma su mai da hankalinsu domin kuma idonsu su farka su gane cewa ba tare da su ake tafiya ba, amfanin su kawai yana zuwa ne lokacin bangan siyasa. A Nijar kuma shugaba Muhammadu Bazoum Lauyoyinsa sun nemi kotu da ta saki Bazoum, inda ta ce kotu Bazoum ya kamata a sake shi domin ba wani laifi aka kama shi da shi ba, ya kamata a ƙayyade mishi a sake shi da iyalansa, kuma sannan kuma a miƙa masa mulkinsa. Yayin da su kuma ke ganin cewa yayin tattalin arzikin Nijar ya fara dawowa sakamakon cewa ba 'yan majalisu ba sanatoci, dama su ne masu ɓarnata kuɗin ƙasa. Yayin da shugaban sojojin Nijar ya ce duk ƙasar da ta ci gaba za ka ga ba a amfani da ba sanatoci ba kuma 'yan majalisu, domin su ne masu ɓarnata kuɗin ƙasa kuma ba sa kawo shawarwari na ci gaban ƙasa a kodayaushe, sai dai ƙudurin da ya shafe su bisa ga yadda al'amuran suke gudana a wasu ƙasashen daban-daban, inda ya kwatanta da ƙasar Najeriya. Ya ce yanzu ka duba al'ummar Najeriya, ko da yaushe idan ka ji ana ihu ana ƙorafi, ana magana ne akan sayan motocin 'yan majalisa da kuma sanatoci wanda za a saya musu domin jin daɗin rayuwarsu. Ba sa yi ba don talaka suke ba, da don talaka suke yadda ƙasar ta shiga wani hali da yanzu nan duk inda ka bi kafafen sada zumunta maganar da ya kamata a yi shine akan talaka, amma 'yan mutanen Najeriya ba sa wannan la'akari da haka. Sanatocin sun mai da hankali ne kawai akan tuwonsu ya gyaru, inda ya ce to mu ƙasar Nijar ba za mu sake fuska a mana wannan cin kashi ba, yayin da ya ce shi yasa ƙungiyar ECOWAS muke cewa ta duba da wannan lamari, kuma mu yanzu nan su duba ƙasar Nijar yadda muka fara samun ci gaba ba yadda suka ɗauka za mu yi a baya ba. Daga bisani dai wasu mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su, inda Umar Ɗan Masani daga Damagaram ya ce gaskiya yanzu sojojin Nijar wannan mulki da suke gaskiya suna jin daɗin sa, sakamakon cewa ya ce tattalin arzikin ƙasar Nijar ya fara dawowa. Dama can 'yan majalisu ne da wasu suke wawure musu wannan kuɗaɗe da ke cikin ƙasar Nijar, amma yanzu ya ce sakamakon babu su sun fara samun ci gaba mai ɗorewa a ƙasar Nijar, kuma insha Allahu nan da shekara 2 ma za a ga abin da ya fi haka. Yayin da Muhammad Sani na garin Tsamiyawa ya bayyana cewa wannan al'amari gaskiya su suna farin ciki da shi, domin gaskiya mulkin sojojin nan yana burge su, ko da yaushe suna addu'a ne kawai Allah ya ƙara dafa musu kuma ya ba su nasara akan abin da suka sa a gaba. Shi kuma Lawan Tukur abin da ya bayyana mana cewa gaskiya shi Muhammad Bazoum yake so, kuma har ko da yaushe yana ji a ransa Muhammad Bazoum zai dawo kan mulki, kuma bai cire rai ba, kuma a zuba ido a gani. Mun ce dai Allah ya mana jagora kuma Allah za a mana mafi alkhairi. Mun gode Muhammad Tukur. Da mu koma tarayyar Najeriya kuma, inda a Ghana wasu ke kokawa kan yadda mutane suke cikin wani halin ni'yasu sakamakon haraji da ake ɗaura musu ba bisa ƙa'ida ba. Amma wasu daga cikinsu dai sun buɗe albarkacin bakinsu sun bayyana tattalin arzikin ya fara dawowa. Daga bisani dai sun yi iƙirarin cewa za su ga yadda ake tattaunawa.